Wani abu ya taɓa faruwa mai ban takaici, an tafi wa'azi na Izala, wani daga cikin alarammomi yana zaune, wani dattijo ya yi sa'an gyatuminsa. Kai dattijo zo nan, ɗauki wannan kwanan. Kai agaji zo nan, ɗauki wannan kwanan, je a zubo min waina a saka min nama a ciki. Wani ya ce kai dai amma baka da mutunci. To ba agaji yake bane kuma ya ce ko me kake yi, ai ba an yi agaji dan haka bane, ka wulaƙanta shi ka kaskantar da shi. Shikenan kuma dan ina malami na samu lasisin wulaƙanta manya? A'a, zaka ga malami na gaske ya ɗauki duk wani mai furfura, duk wani na gaba da shi a matsayin babansa da yayansa. Amma fa dan kana babansa ko kana yayansa ba zai maka mujamala akan gaskiya ba. Wanda duk Allah ya ɗora a kansa da sarauta ta gargajiya ko siyasa, zai gaya mai magana cikin ladabi. Yana zaune in aka aika ya zo, in ba fahimta ya za a wulaƙanta shi a cikin mutuncinsa ba, zai je saboda girmamawa da kuma a ƙarƙashin iko yake. Allah ya ji kan Dr. Ahmad, Allah ya sa shi aljanna. Lokacin da Tambari ya bai aika ya zo, ya je Tambari ya ci mutuncinsa, yanzu dukkansu suna lahira. Wa inda Allah tajtami'ul khusum. Ya ce masa ɗan Gana, ɗan waye, ɗan waye. Dakta yi shiru. Allah ya kawo Pakistan Professor, Allah ya fitar da shi daga cikin sharrin masu sharri. Yanzu an tasa shi a gaba ta ɓangarori daban-daban, yana buƙatar addu'o'in ku da yawa. Professor Pakistan ya tafi, Malam Aminu Daurawa ya tafi, Malam Bashir, Dr. Bashir ya tafi, manyan malamai suka tattafi, amma dakta bai tanka. Sai da aka dawo ranar Lahadi bayan al'amura sun lafa, ya ce to ka faɗa a ofis ɗinka, ni ma zan faɗa a ofis. Ya ƙara maimaita abin da ya faɗa. Ai duk kun ji. To wannan izzatun nafs kenan ta malami. Amma kuma duk da haka kana malami, dan sanda ya gayyace ka sai ka je, in DSS suka gayyace ka sai ka je, in hukumar Hisba ta gayyace ka sai ka je, in na tambaya ne ka amsa tambaya, idan na tuhuma ne ka barantar da kanka, tunda dukkan ka kai na Aisha aka tuhume ta. Kai ko mai unguwa ne, kakka ce wai ni mai unguwa ban, a'a, bi shi bin na gaba bin Allah, shi kuma na gaba da ke yake. Ai akwai waɗanda ya girmi, sun girme shi, amma shine mai unguwar, ana ganin su aka ƙyale su, shi ya zama shine mai unguwa. Amma kai ba fa dole a girmama ka a matsala ta shari'a. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qad aflaha man aslama wa rizqa kafafa wa qanna'ahu Allah bima atahu. Kuma Allah ya sa ya ji abin da Allah ya bashi ya ishe shi. Baya wani roƙon in yana da motar da za ta iya kai shi ko ina, baya cewa dole sai mota iri kaza. Al-Imam Ahmad da Ibn Hibban sun rawaito daga Abu Darda, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ma qala'ati shams, yake cewa ma qala'ati shamsu qat, rana bata taɓa fitowa ba face akwai mala'iku a gefenta da suke magana, suna addu'a, kuma kowa yana ji, komai yana ji banda mutum da aljan. Na cewa ayyuhan nas halummu ila rabbikum, ya ku mutane gaba ɗaya ku tafi zuwa ga ubangijinku. Ma qalla wa kafa, abin da Allah ya baku ba shi da yawa, in dai amma ya ishe ku, khairun mimma kathara kathura wa alha, ya fi akan abin da yake da yawa kuma sannan ya zo ya shagalar da ku. Kaga wannan shine talaucin da ake magana. Imam Shafi'i yana cewa umtiri lu'lu'an sama'a sarandi wa fi dhi abara tukrur tibra, ana ma in ishtu lastu u'damu khubzan wa idha mittu lastu u'damu qabra, himmati himmatul muluki wa nafsi nafsu hurrin tara al-madallata kufra, ana ma in qani'tu bil aishi yawman falimadha azuru zaidan wa amra. Yake cewa ya ke saman Sarandib, ki ce za ki zubar da ruwan lu'ulu'u da zinare, kiga za a je da ni ɗiba. Ku kuma wato rijiyoyi ku dinga amai na ɗanyen gwal, ku ga haddani za a je ɗiba. Ya ce ni wallahi ba inda za ni, na san ana ma ishtu in ishtu lastu udamu khubza, in dai zan rayu na san ba zan rasa gurasar da zan ci ba. Wa idza mittu lastu udamu qabra, na san kuma in yau Allah ya karɓi rayuwata ba za a ce wai an rasa kabarin da za a sa ni saboda talauci. Yace amma fa ba rago ba ne ni, ina nema, himmati himmatul muluki, himmata ta nema, yadda ka san sarakuna suna ƙoƙarin tsare kima su, nema haka nake. Wa nafsi nafsu hurrin, amma zuciyata irin ta 'ya'ya ce ba ta bayi ba. Taral mazallata kufra, yadda ba zan yadda in kafirce ba, haka ba zan yadda wani ya kaskantar da ni. Ana ma in qani'tu bil aishi yawman, ni in dai har abincin zan samu abin da zai ishe ni yau, To fali ma za a zuru Zaidan wa Amra, me yasa zan je wajen wani da wani? To kaga yadda ake malamai. Imam Ahmad yana fatan talauci, amma ba irin wancan mummunan talauci ba. Yana cewa babu ranar da nake tsintar kaina a cikin farin ciki irin ranar da bani da kuɗi. Amma sai kai tawili ka ce ran da bani da kuɗi da yawa, bayan na gama abubuwan da suka zama wajibi a kaina. Shi yasa aka ce ba inda talaka yake yin yadda yake so har yi laifi ma, in dai ba saba Allah ya ba, a yi man magana ba, irin a majalisin Imam Ahmad. Talakawa suna sakewa, amma an kai yadda kana da wadata da yawa, sai ga wani gani gani ake maka a wajen su Imam Ahmad. Mu kuma yanzu kishiyar haka ne ko, wanda suka ɗan fi kuɗi su aka fi riritawa. A'a, to kuma yanzu dan Allah ka ririta wanda ba shi da komai, za a yi haihuwar guzuma kenan ko ya kwance uwa kwance, haka wani zai ce maka. Allah ya sa mu dace. Magana dai bata ƙare ba, amma lokacin ya ƙare. Tuntuni na ga Malam Sadiq sai harara ta yake ta yi, lokaci ya ƙure. Bari mu bar shi haka, sai mu dajiya sati mai zuwa Allah ya sa muna da rai da lafiya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wannan muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.